Sau da dama mukan fifita duniyarmu a kan lahira, to hakan yake sa za ga mu kanmu ba mu fiye yin darasi abin da ya danganci addinin Musulunci ba sai lokaci bayan lokaci. Amma hakan yana sawa ne saboda me? Saboda tunatarwa. Na tabbata ko da a ce a cikin bidiyoyi na ba ga abin da ya danganci addinin Musulunci ba, na san a gida kana yi kuma kana karanta kuma kana karantarwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Yan uwa, suna na Siyu Ahmad Keke. Yan uwa, darasin da zan koya mana shine zan nuna mana wani application mai matuƙar amfani wanda zai baka dama ka iya karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma ka iya haddacewa. Haka zalika ka iya kunnawa yaranka su iya sannan su haddace. Application din ya zo da abun mamaki na ganin cewa ka iya kunna application din shi da kansa ya karanta ma, ko da a ce misali kai kaɗai ne a gida za ka iya koya. Sannan ko da a ce kana cikin mota ko kuma kana cikin wani halin tafiya haka za ka iya karantawa sannan ka iya koya. Arba'unan Nabawi wanda suke na tabbata dukkan wani musulmin ƙwarai ya san da wannan hadisai. So amma kuma za a ga abin da ya danganci hadisan ba kowa ba ne ya iya karanta, ballantana a ce ya haddace. Shi yasa na ce ban nuna mana wannan application mai matuƙar amfani wanda zai amfane ka duniya da lahirarka. Haka zalika bayan kai ma zaka iya nuna yaranka su ma su iya wannan hadisan Arba'unan Nabawi kenan. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da darasin mu, ina roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, bayan ka buɗe bidiyon a cikin YouTube channel ka taɓa mana alamar subscribe, domin dukkan wani bidiyo da muka ɗora ba tare da ka shigo YouTube ɗin ba za ga amma notification ɗin bidiyon da muka ɗora, don muna ɗora abubuwan da suka danganci addinin Musulunci da kuma abin da suka danganci technology, bi ma'ana fasaha da yaren Hausa. Saboda haka sannan ka tura abokananka a dukkan inda suke chatting, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Zan ajiye muku link na application na wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun za ku ga na ce ga link na application din. Wanda suke son su shiga Play Store, yanzu zan dan shiga Play Store na musu suna application din da yanda su download din shi, saboda na tabbata idan ka shiga ka rubuta Arba'unan Nabawi a cikin Play Store za ka su da yawa, to za ka rasa wanda za ka ɗauko. Asalin yadda suna application ne yake, sannan kuma logon application bai fito ba saboda halin yadda wayar take na mata lodi da yawa, shi yasa logon bai fito ba. To bayan na misali bayan ka nemo application din sai ka taba ka download na application din. Bayan ka yi download na application din sai ka buɗe application din kamar haka. Bayan ka buɗe application din kamar haka, haka shine kan yadda fuskar application din take. Ga sunan hadisan tun daga na 1 har zuwa na 42. So wannan application din zai taimaka ma ƙwarai da gaske na ganin cewa ka iya hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guda 40 wanda ake cewa Arba'unan Nabawi. Na farko yana kamar da kuke gani akwai hadith 1, akwai hadith 2, 3 har zuwa 42 ko in ce har zuwa 42. Bayan na abin da za a yi shine da farko idan kana so ka iya hadisi na 1 ko kuma na 2 ko na 3, kawai sai ka zaɓa hadisin da kake so ka iya, kawai sai ka taɓa. Bayan ka taɓa haka shine kan yadda fuskar hadisin za ta buɗe ma. Bayan nan kuma yanzu ma idan kana so ka ƙara canja hadisi na 2 ko na 3 za ka gansu a nan, kawai za ka iya taɓa haka. Sannan har ka je hadisan da yake so ka je wajensa. Bayan nan kamar yadda kuke gani wannan hadisi na farko ne, bi ma'ana hadisin da ya fara zuwa cikin littafin kowane irin littafi na Arba'una Hadis, shi yasa a cikin application ɗin ya fara zuwa haka. Da farko za ku ga English, sannan kuma za ku ga Arabic a ƙasa, sannan kuma a ƙasa za ku ga yadda ake tarjama na wannan littafin ko in ce na wannan hadisin. So waɗannan ma duka ana saitawa a cikin setting, za ka iya saita ka cire English ɗin ko kuma ka cire wani abu ko Arabic ɗin haka. Da farko abin da aka yi shine idan kana so ka iya hadisin kawai za ka iya zuwa ka gan shi nan, in karanta za ka yi da kanka, za ka iya karanta da kanka. Bayan ka karanta to shi wannan hadisin ko in ce hakan zai baka dama akan cewa kai da kanka ka karanta sannan ka iya haddacewa. Sannan idan baka iya hadisin ba ka iya kunna application ɗin shi ya karanta ma, sannan idan maimaita ma zai tayi ma zai iya maimaita ma. Bayan nan idan ka kunna application ɗin yana karanta ma hadisin, zaka iya fita daga application ɗin ka je kai abin da ga dama, ko ka je kai abin da zaka yi a wayarka ko kuma a wani waje haka. Farko idan kana so application ɗin ya karanta ma hadisin shine kawai zaka wajen alamar kunna ɗin nan kawai sai
عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
To wannan application ɗin zai karanta ma iya hadisan, sannan kuma a ƙasa ga wanda suka rawaito hadisan tun daga kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa asalin inda hadisan yake. To duka kai ma a nan zaka iya haddacewa gaba ɗaya. Bayan nan yanzu misali ya Arabic ne zai fito, kuma iya English ɗin za ga wani alama ido a nan, to sai ka taɓa. Kana taɓa za ga ya ɓoye ma wannan English ɗin, ya ba ma iya Arabic ɗin kawai a nan. Bayan nan misali in kana so ya ta maimaita ma wannan, in ka kunna hadisan kana so in ka fita ya ta maimaita ma, za ka taɓa wannan alamar, kana taɓa za ka taɓa sai ka kunna hadisin. Ko da a ce ka fita daga application ɗin, to da hadisin ya ƙare zai ta maimaita, zai ta maimaita har sai ka iya. Bayan nan duk abubuwa na da yawa a nan, kai ma da kanka ka tsaya ka iya, domin na tabbata akwai abubuwa da yawa wanda ba sai an koya muku ma, kai ma da kanka ka iya. Da farko yanzu misali kana so ka san dukkan wani setting na application ɗin, shine ka taɓa alamar option ɗin application ɗin, shine ga ɗigo-ɗigo guda ukun can a sama ɓangaren hannun daman ka, sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai nuna nan, to anan shine zai baka dama ka nemo setting ɗin. Bayan ka nemo sai ka seta gaba ɗaya, sannan sai ta ma talla application ɗin abin da ya danganci Ƙur'ani ko kuma du'a ko kuma addu'a. So wannan abin ko in ce wannan application yana da amfani matuƙa da gaske. Zaka iya hadisai da yawa guda arba'un nabawi, zaka iya kunna yaranka ko in ce ka sa musu a cikin wayarka, sannan ko a ina kake, ko a halin tafiya ko kuma ko a halin menene, zaka iya haddace hadisan ba tare da ka sha wahala ba. Sannan wannan application ɗin zai taimaka ma idan ka iya taimaki kanka duniya da lahira. Saboda haka ya kamata a ce ka iya application nan, ko in ce ka iya hadisan da suke a cikin application ɗin nan. To saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana like, sannan ku yi mana share. Nagode.